Daga nau'o'in illa, illar da take ba za ta yi suka a cikin ingancin hadisi ba. Illar da yake ko da ta tabbata, to wannan ai ba suka ba ne a cikin ingancin hadisin.
كأن يبدل عدلا
Kamar ya musayo adali da wani adalin wanda yake yayi daidai da shi. Yanzu kamar ruwaya ya aladin nan, inda sauran marwaita suka ce Abdullahi ibn Dinarin ne, amma shi kadai ya ce Amr ibn Dinarin ne. To ko da dai Amr ibn Dinarin din ne, ai shi ma dai amintacce ne. Shi yasa wannan illar wato ana kawo ta ne a matsayin misali, amma ba a matsayin wadda za ta yi suka a ainihin ingancin hadisin ba. Ko da ma an ɗauki ruwayar ya aladin, ko da ruwayar ya aladin za a ce kawai ɗimuwa ta afku a cikinta ne, illa ta zo a ciki, amma illar ba ta sanya hadisin ko wannan ruwayar ta zamo rarrauna ba.
حيث
Inda di ya bijira, inda di ya zo.
ربما أحل بالجديد
So da yawa akan illanta hadisi da illa wadda take a fili, wanda galibi illa yanda aka faɗe ta a baya abu ne wanda yake ɓoyayye, wanda ba a iya kaiwa ga gano shi sai an tsaya an bincika. Amma abu wanda yake a fili, wannan ba a kiransa illar hadisi. To amma kuma wani lokacin malamai sukan yi tasamuhi su kiran irin wannan ma illar. Ina misali, kamar cewa hadisi wanda yake muttasili, wanda yake karfa, a ce akwai inƙiɗa'i a cikinsa. Hadisi wanda yake ya zo muttasili, amma a wani waje sai a ga inƙiɗa'in wanda yake ya fito a fili, an san na ƙasan bai karɓa daga na saman ba gaba ɗaya, ko ma ba su haɗa zamani ba gaba ɗaya. To kaga wannan illa ce wadda take a fili. Shi yasa ta'arifin illa ba za a kiranta illa ba kenan, wannan za a ce zarar inkiɗa'i ne, abu ne wanda yake a fili. To ko a ce illar hadisin nan shine a cikin marwaitansa wani ana tuhumtarsa da cewa fasiki ne.
والفسق
To shi ma wannan ai ba illa ba ce a bisa ta'arifin illa, tunda abu ne wanda yake a fili.
والكذب
Ko ƙarya, cewa wani a cikin maruwaitan ana tuhumtarsa da ƙarya,
ونوع جرح،
ko duk wani nau'i ma na suka, duk wani irin nau'i ma da akan yi suka da shi.
وربما قيل لغير القدر.
Da yawa akan ce wannan hadisi yana da illa, amma ba wai ana nufin ai suka ba. Akan ce hadisin nan yana da illa, amma ba wai dan ana nufin ai suka akan hadisi ba.
كوصل سبت
Kamar misali, a ce wa'yansu amintattu su ruwaito hadisi a matsayin cewa mursali ne, wani kuma wanda yake tabbatacce a ilimin hadisi, wanda ya kai a dogara da ruwayarsa, ya ruwaito shi a matsayin muttasili. Kawasul sabtin, kamar wanda yake tabbatacce a ilimin hadisi ya ruwaito hadisi a matsayin cewa ai muttasili ne, alhali wasu sun ruwaito shi a matsayin cewa ba munkaɗi ne ko mursali ne. To shi ma sai a ce to wannan ruwa tana da illa, amma kuma wannan illa ai ba za ta yi suka ba, tunda yanda shi wannan amintaccen ya kawo cewa hadisi muttasili ne, za a yi riko da haka. To za a ɗauka cewa ya sami ittisali hadisin.
قال هذا
Bisa wannan ra'ayin ne na daga baya, ko bisa wannan fassara ta daga baya, malamai sukan ga a ce hadisin nan ingantacce ne, amma fa yana da illa.
أو الشاذ.
Irin wannan suna kai toshi a cikin duk wani hadisi ma wanda yake shazzi. Hadisi wanda yake shazzi akan ce yana da illa, ma'anar illarsa shine wannan shizuzun nasa.
يتعلق درجة
Tirmizi ya sanya nasi a cikin illoli. Tirmizi idan hadisi mansuhi ne sai ya ce hadisin yana da illa, wanda sauran malamai gaba ɗaya ba haka suke ba. Sauran malamai hadisi mansuhi ba sa ce masa yana da illa, sai dai su ce mansuhi ne. Amma shi Tirmizi shi ne hadisi wanda yake mansuhi yakan kira shi cewa yana da illa.
وفي العمل.
Amma wannan illar tasa sai ka keɓance ta da cewa dangane da aiki da shi, wato hadisin ba za a yi aiki da shi ba.
Ba za a yi aiki da shi ba tunda yake mansuhi ne, tunda sharaɗin a yi aiki da hadisi ko duk wani dalili na kali ai shine ya zamo ba mansuhi ba ko yanda a can alfiyatul usul ake faɗa wa kaunu mustamiral hukumi ai gaira mansuhin li ahli ilimi. To sai ya zama hukuncin sa yana nan ya ɗore han ya zama ba mansuhi ba. Ba a kafa hujja da duk wani nassi ko nakalu da yake mansuhi sai da wanda yake mustamirri. To ya alhamdulillah.